I'm talking about Paul dream, the dream of Paul on his way from Damascus to Jerusalem.
Albaki, Alwarisu, Arrashidu, As-Sabur, ka a za a yi waɗannan guda 100, 1 plus 100 equal 1, ya zai yi haka? Ma hankali ba zai iya ɗauka. Ai in kana so ka ga rashin hankali, wanda ya ce Allah guda 100 ne.
Yanzu misali, idan mutum sarki aka yi misali mai cuta, a ce kai wannan sarkin macuci ne, azzalimi ne, maƙiyi ne, kaza ne, to duk wannan kaza kaza ɗin ya zama shi kenan. The message he sent to apostle of Jesus Christ. Did they baptize in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit? Did they obey that message? I want to hear this answer from the whole world, not only in Nigeria. Jama'a, ina son ku tambaya what is canon. Ku ɗauki waya ku tambaya what is canon. Wannan labarin da na baku shi za a baku. Babu wani abu banda wannan labarin, shine asalin zaman da aka yi na canon. Amma na bawan Allah ya zo na so ya nuna wai a wai zaman canon nan ne aka yi magana, an yi magana ne na duba cancantar bauta wa Annabi Isa. Ba a yi magana wannan ba a canon ma. Abu bako a ciki shine a wurin ku shine maganar da ta kawo ta a Taura. Ya za a ita ma a ware Attaura? Domin kun jawo su kun matse a jikinsu masu Attaura, domin asali tare ake. To da Paul ya zo ya watsa abun, shine kuke mata kallon rara gefe, ku ɗauki wani abun ku yadda wani abu. To wannan zaman da aka yi ne da za a ware wa'innan littattafai ne na Attaura da Injila banda wa'innan zaman. Duk wanda zai je ya nemi littattafan zaman canon da aka yi ko ya tambayi what is canon a wayar kama za ka iya tambaya what is canon. Wannan abin da na faɗi shi aka yi a canon. Ba magana Allanta Allah uku, magana sa Allah uku bane ba. Magana sa Allah uku an riga an yi shi tun zaman da aka yi na Council of Nicaea. So mama mama da Allah a ji a ƙara bincike a nan dai ka faɗo ba nauyi. Wa'inda suka yi ma binciken sun cutar da kai. Kana ƙara tozarta, kuna ƙara tozarta kanku gaban mabiyanku ne. Na sha gaya muku, duk lokacin da za ku ban ansa, in dai a tambayoyin da zan muku ne, wallahi sai dai ku ƙara wulaƙanta kanku, amma wallahi ba ku da ansa. Mu je mu ci gaba.
Yesu Almasihu shine ya bayyana da kansa a matsayin siffofi guda uku waɗanda ake ambatawa, ana cewa sunan Allah Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Trinity ruhaniya, tauhidin Kirista, uku cikin ɗaya. Wanda musulmai har suke tsaya suna izgili, suna cewa a za a ce 1 plus 1 plus 1 plus 1 ya baka 1? Wannan hauka ne suke cewa. To ga wani rashin hankali nan. Kaka za a yi Allahu plus Ar-Rahmanu plus Ar-Rahimu plus Al-Maliku Al-Qudusu plus As-Salamu Al-Muminu Al-Muhaiminu Al-Azizu Al-Jabbaru Al-Mutakabbir Al-Khaliqu Al-Bari'u Al-Musawwiru Al-Ghaffaru Al-Qahharu Al-Wahhabu Al-Razzaqu Al-Fattahu Al-Alim Al-Qadiru Al-Basiru Al-Hafiru Al-Rafi'u Al-Mu'izzu Al-Muzillu As-Sami'u Al-Basiru Al-Hakam Al-Adalu Al-Latifu Al-Khabiru Al-Wali Al-Muta'ali Al-Bari At-Tawwab Al-Muntaqim Al-Afu Ar-Ra'uf Malik Mulki Zul Jalali Wal Ikram Al-Muqsidu Al-Jami'u Al-Mughni Al-Mani Ad-Daru An-Nafi'u An-Nuru Al-Hadi Al-Baqi Al-Warisu Ar-Rashidu As-Sabur. Ka za a yi waɗannan guda 100, 1 plus 100 equal 1, ya zai yi haka? Ma hankali ba zai iya ɗauka. Ai in kana so ka ga rashin hankali, wanda ya ce Allah guda 100 ne, babu wanda ya fi shi hauka. Kaka wanda ya ce Allah guda uku ne, mai guda 100 ya ce masa mahaukaci. Kaga.
Jama'a, da Allah ina son wannan sauraron da muke conversation tsakanina da wannan mutumin, da Allah ina so ya zama mu yi shi da kyakkyawar zuciya, ba da ƙiyayya ba. Yanzu za mu gane waye mahaukaci tsakanin mu da Fasto Mamman Mamman. Dan ba zan ce Kiristoci ba, ko rantsuwa ne ban kafara, kashi 99.9 na Kiristoci sun san wannan maganar da yake hauka yake. Amma bari in buɗe ta, jama'a. Ya ce mu muna da sunayen Allah da muke da su guda 99, a haɗa da sunan Allahu ya zama suna 100 kenan. Ya mu da muke da guda 100 muka bar shi a zaman ɗaya, su masu guda uku za mu ce suna da Allah uku? Idan mahaukata ne, to mu ne mahaukatan kenan. Abin da yake faɗa a maɗansa kenan. To Fasto Daniel, bari in maka wani mizani da measurement na gwada hankalinka tukunna, ka tabbatar da mahaukaci ne kai. Idan ka samu wani mutum, kamar misali basarake ne ko wani shugaba ne, aka ce a Ai sarkin nan fa adali ne, mutumin kirki ne, mai son jama'a ne, mai yakana ne. To a naka haukan fa Daniel, mutumin kirki ne ya kamata a tsaga a ce biyu, mai adali ne ya tsaga shi ya zama uku, mai son jama'a ne ya tsaga shi ya zama huɗu, yana mai yakana ne ya tsaga biyar. A fa haukanka kenan wannan. Ka san ko gidan mahaukata ka zo kai ma mutum test a wannan, wallahi za a mai da shi turu a daure, an san bai warke ba wallahi. Wallahi wannan maganar da kai, Fasto Mamman Mamman, na rantse da Allah, a gidan mahaukata ana shirin sakin mutum a ce ya warke, wallahi in yi wannan maganar ɗaura mai turu za a mai da shi a ɗaure, an tabbatar da wallahi bai warke ba. Saboda idan har attribute, these are attribute of God, idan har irin wannan da ya kasance wato suna ne na Allah ko sunan mutum ko wani abu na mutum ko wani hali na mutum, zan ce halaye na mutum, duk halinka idan aka faɗe su, halayen nan sun zama kai za a ƙirga ka da su, ka zama guda kaza. Da haukar ta kai iyaka hauka. Yanzu misali idan mutum sarki aka yi misali mai cuta, a ce kai wannan sarkin macuci ne, azzalimi ne, maƙiyi ne, kaza ne, to duk wannan kaza kaza ɗin ya zama shi kenan. Na za a sa wannan a mizanin hankali. Mamman Daniel, na ce za ku haukace wallahi. Wannan yana cikin alama haukar da kuka yi. Kana ganin kamar kana da hankali, wallahi baka da shi. A yanzu dai a wannan ban ce ma mahaukaci ba, amma a nan dai kayi hauka, yanzu ka zare. Ina gaya maka, na rantse da Allah, gidan mahaukata dai kana mutum na likitan mahaukata, a zo za a sallami mahaukaci, ana sallama da yan uwan shi, ya zo a ce wannan mutumin adali ne, mutumin kirki ne, ya ce a'a, ya ce ina sauran mutane, ina sauran? Kawai ana ba da labari yana zaune, a ce a wallahi ai shugaban gidan mahaukatan nan wallahi mutumin kirki ne, wallahi adali ne, gasan jama'a. Ya ce a dama guda huɗu shi, kamar ya guda huɗu? To ai na ji kun ce akwai adali. A'a, shi ne ake cewa adali. To ya ce ai adalin nan wani ne daban, mutumin kirkin nan wani ne daban, wannan ɗin wani mutum ɗayan nan yana so ya gansa a guda huɗu. Na rantse da Allah ɗaure shi za a yi a mai da shi a ce bai warke ba. To yanzu kai yanzu kana da buƙatar psychiatrist, a je a duba ƙwaƙwalwarka, domin ƙwaƙwalwarka ta taɓu, na haukatar da kai wallahi. Wallahi kuna da buƙatar ganin psychiatrist serious. Ku mabiyan ku auna da Allah, mabiya kiristoci, a cire magana ƙiyayya a ciki, wannan baya cikin salon hauka. To bari nuna maka bambancin namu da naku. Kai ka ce Allah uba zaman kanshi yake, 100% Allah ne. Sai kuka ce Allah ɗa Allah ne mai zaman kanshi. Idan ka tambayi Kirista zai ce maka 100% Allah ne. Allah mala'ika Gabriel, wanda kuke ce ma Holy Spirit, shi ma Allah ne 100% a cewar ku Allah ne. Wannan ai kaga tun a nan ko ba explanation, ai ana da alloli uku alaji. Na ɗaya dai shi wannan Allah mai ƙafafuwa, mai cin abinci, mai hannaye, wannan Allah wanda ke a duniya, wanda aka haife shi a nan duniya, yana da uwa, yana da kaka, yana da ƴan uwa. Wannan Allah mai ƙafafuwa daban yake, bai taɓa ganin da idon shi, bai taɓa ganin wancan Allah da muke magana ba. Sai Allah mai fifike. Wallahi tallahi, Angel Gabriel, mala'ika Jibrilu, wallahi tallahi bai isa ya kai matakin Allah ba, bai isa ya kai matakin Allah ba. Wallahi al'azam, mala'ika Jibrilu bai isa ya kai matakin Allah ba ko kusa. Bawa ne na Allah, ɗan aike ne, ɗan aike ne, mala'ika ne mai daraja, amma wallahi ɗan aike ne wurin Allah. Jibrilu zai kai kaza da gudu kuma yake yi duk lokacin da Allah ya bashi umarni.
La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru.
Ba ya saba wa umarnin Allah. To kun ce shi Allah ne. To dan Allah da Annabi, abin tambaya a nan, da Allah ku mai fuffuke, da Allah mai kafahuwa, da Allah da ke sama wanda da ni da ku duk ba mu san yadda yake ba, yanzu da Allah da abu ɗaya ne? Ai kai ma abin da hankali zai ɗauka za ku mun gaya muku samu ku allolin nan aka koma ga Allah ku Daniel, koma ku ba Allah ɗaya, ku dawo addinin musulunci. Inna addini inda Allahil Islam. Babu wani addini wurin Allah in ba musulunci ba. Kuma kun sani, mafi akasarin ku duka ilimin nan, kun san akwai baranka da ma a cikin takardun nan ba kwa nuna wa mabiyan a cikin abin da kake bauta mawa, a ce a ciki babu sunan abin da kake bauta mawa, sai ka tafi kama kame.
Allah shi kiyaye jama'a, bari ya ci gaba da magana. Kada a ce na
Kaga in musulmi ya ce mana sunan Allah yake nufi, sunayen Allah yake nufi, to kaga sai mu ce lalle yanzu ne ka ci kai, yanzu ne ka ci kai. Ko ɓarawo a duk duniya, ko ɓarawo, ba a taɓa yin ɓarawo mai suna 100 ba. Ɓarawo ɗan Yahoo wallahi bai da sunayen da Allah ɗan hadisin nan yake da shi. Gaskiyar magana ke, ɗan Yahoo, ɗan Yahoo dai, Yahoo Yahoo ɗin nan ba su da sunayen da Allah ɗan hadisi yake da shi. Gaskiyar magana. Saboda haka waɗannan sunaye, ko ɗan 419 ba a sami shi irin wannan sunaye.
Me an san kuɗi a coci.
Duk dai don kaɓar da kama hakan ba ta yi wa. To abinda muke so mu fahimtar da mutane waɗanda ba su san wannan magana ba, suna ta shirme, suna ta shiga hauka. Yesu Almasihu a cikin littafin Matthew sura ta 28, aya ta 18 zuwa aya ta 20, ya ce an mallaka mini iko a sama da ƙasa, saboda haka ku je ku almajirantar da dukkan al'ummai, kuna yi musu baptisma cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Ni kuma zan kasance tare da ku har matuƙar zamani. Yesu Almasihu ne ya gaya ma almajiransa haka, shi ne ya koya mana Trinity, shi ya koya
Kai jama'a. Wannan mutumin ya ɗauko wuƙa da kanshi ya gyagira wa shi. Kai, wai da Allah da Annabi Mamman, wai kana wallahi kamar kana baka gane da wa kake hudun nan ba wallahi mamma. Wallahi kuna dan mistake akan da kuke kallo. Da ban da ilimin littafin nan naku da kun cuce ni. Yanzu kun ga wanda bai sani ba, kullum shi kullum da mutane. Jama'a, na rantse da Allah, wannan magana da ya daidai yake da ka ɗauko wuƙa kai kanka ana faɗa. Ya yanke kanshi jama'a. Wannan kalmar da yake cewa za ku ji ya faɗi cewar a Yesu ya gaya ma almajiran shi. Ina so ku saurara, bari ya ƙara ɗan maimaitawa saboda abin da yake so ya bada message ɗin a zaman Yesu ne.
Da mutane waɗanda ba su san wannan magana ba, suna ta shirme, suna ta shiga hauka. Yesu Almasihu a cikin littafin Matthew sura ta 28, aya ta 18 zuwa aya ta 20, ya ce an mallaka mini iko a sama da ƙasa, saboda haka ku je ku almajirantar da dukkan al'ummai, kuna yi musu baptisma cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Ni kuma zan kasance tare da ku har matuƙar zamani. Yesu Almasihu ne ya gaya ma almajiransa haka, shi ne.
Jama'a, kamar yadda na faɗa, wannan mutumin ya gyagira ma kan shi wuƙa. Allah ya gyagira wa kan shi wuƙa. Wannan maganar da ya faɗi muku yanzu, wannan ayar da ya ja, wallahi ba magana Annabi Isa ba ce, magana wani bagagge ne, Paul. Mafarki ne kawai jama'a. Wannan maganar da yake fa mafarki ne, amma saboda kai yanzu na ƙara gane lalle kuna mabiyan ku ƙarya. Yanzu saboda Allah, Pastor Daniel, a cikin Bible ɗin ma sai kun yi ma mabiyan ku ƙarya, ba ku fitowa ku gaya musu gaskiyar magana, abinda Annabi Isa bai faɗa ba, abinda Jesus Yesu bai faɗa ba, kuna jingina mashi ku ce ya faɗa, kuma kun san tarihin abin. Jama'a, salamu alaikum. Wannan maganar da ya faɗa, akwai wani mutum wanda ke kashe Kiristoci. Tarihin nan, abin da aka sani a tarihin shi, sunan shi Paul. Bounty hunter ne. Ba abin da ya iya a rayuwar shi illa ya shiga gari duk inda Kiristoci suke, kashe su, ya ƙona. Abin da ya iya kenan. Da ya ga ya rasa yadda zai da Kiristocin, sai ya shiga cikin Kiristancin. Shine mutum na farko da ya goyo addinin Kiristanci ya faɗa rami da shi. Wallahi shine na farko, sunan shi Paul. Bai taɓa haɗuwa da Annabi Isa ba tunda Allah ya halicce shi, bai san Annabi Isa ba. Labarin shi ya ji, yana gaba da abin da Annabi Isa ya zo da shi, yana kashe maƙiyan shi. Kuma duk fadan nan, duk wani wanda ya sani yake karanta Bible ya san da maganar da na faɗa gaskiya ne. Kuma ita ma inda yanda za ka yi ka karyata ne, ka zo ka ce ba kashe Kiristoci yake ba kafin ya shigo Kiristanci. Da ya rasa yadda zai da addinin Kiristanci, sai ya shiga ciki. Paul kenan, Bulus, ya sama sama da addinin Kiristanci, ya je faɗa da shi lami. A zaman ya zama fada, ana mai biyayya, shi ma Kirista ne. Kuma Kiristocin nan lokacin nan Jew ne, shine Gentile, shi Gentile ne. So ya zo ya ɗauko addinin Kiristanci. Ranar da zai ƙara fara rugurguza addinin Kiristanci daga Damascus zuwa Jerusalem, yana kan hanya ya kwanta, ya ɗebi kayan rikitan shi, kawai bacci ya ɗauke shi. Wai Annabi Isa alaihi salam zai zo duniya, zai canza maganganunsa, zai canza. Annabin Allah wanda Allah ya aiko da maganganu, ya zo ya jaddada maganganunsa, ya koma ga Allah, wai kuma zai canza wa'innan maganganun, sai ya biyo ta wanda ke yanka Kiristoci, yake kasa Kiristoci.
Wai shi ya ba saƙo, wai ya mafarki Annabi Isa ya dawo, ya zo ya ba shi saƙo, ya ce a aje law of Moses.
Cewa yi, gama duk waɗanda suke dogara da bin shari'a la'anannu ne. Don a rubuce yake, duk wanda bai tsaya ga bin aikata abin da yake a littafin shari'a ba, la'ananne ne.
Magana commandment, law of Moses. Shi Annabi Isa ya ce ya zo ne ya cika, ya jaddada dokokin Annabi Musa.
Kada ku yi zaton na zo ne domin in shafe Attaura da koyarwar annabawa. Na zo ne ba domin in shafe su ba, sai dai in cika su.
Shi kuma har ya tafi ga Allah bai canza su ba. Shi kuma wannan ya zo ce ai Annabi Isa ya zo a mafarki ya gaya mashi a ajiye wannan dokokin da na Annabi Musa wanda Annabi Isa ya jaddada su akai.
Sannan Paul ɗin ya ce, domin zunubi ba zai mallake ku ba, tunda ba shari'a take iko da ku ba, alherin Allah ne.
Wannan dokoki ɗaya daga cikinsu akwai ba a cin alade. Annabi Isa ce kar a ci alade. Wannan ya ce a ci, Paul ya ce a ci alade. Annabi Isa ya ce a yi kaciya, saboda an yi mai kaciya yana kwana 8 shi Annabi Isa. Paul ya ce ba sai an yi kaciya ba. Yanzu ko shi wannan Mamman ɗin, Alƙur'an ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, bai da kaciya. In ko kuka ga yayi kaciya, to ba addinin shi ya biye kaciya ba, domin addinin Paul suke bi yanzu, ba addinin Annabi Isa ba. Wannan Paul ɗin fa duk ya rusa abubuwan da Annabi Isa ya zo da su. Shine farkon wanda ya rusa addinin Kiristanci. Ya ce su ci mushe, da ba sa cin mushe, ba sa shan giya lokacin Annabi Isa, ya ce su sha giya. Duk wata arkin barna da ka sani fa babu shi addinin Kiristanci fa addini ne mai tsafta fa, tsaftataccen addini ne in za a bi scripture, koyarwa irin ta Annabi Isa da sahabbansa. Wai wani kawai bagagge ya taho ya mafarki tsakanin daga Damascus zai je Jerusalem. Farkon ma shiga shi Jerusalem kenan da wa'azi. Wallahi aka yi wannan mafarki, letter ya riƙa aikawa, letter of Paul. Ku duba a cikin Bible ku gani, wasiƙa Paul ta fi magana Annabi Isa yawa a ciki. To wani irin addini ne wannan? Da haka shi yasa su waɗanda suka zo za su ɗauki direction su aje tafiyar Annabi Isa, suka ga cewar idan suka ɗauki tafiyar Paul, to ita ce za ta yi daidai da irin tafiyar su, su ƙara abin da suke so su ƙara. Dalilin ɗaukar Paul aka ɗora shi sama da kowa a Bible kenan. Shine dan ƙara wai yanzu mafarkin wani ne jama'a ke bada labari. Yanzu ba dan nayi debunking ɗin shi ba, ba dan na gurje maganar tashi ba, kuma ina so ku duba inda ya faɗa ɗin, wallahi tallahi mafarki ne. Za ku ga labarin yadda ya faɗa, amma wallahi sun sani mafarki ne Paul ya yi daga Damascus zai je Jerusalem. Shine suka ɗauko suka sa shi a aya saƙon Annabi Isa. Ai ku riƙa gaya musu wasu ga saƙon Annabi Isa, amma ta mafarkin Paul daga hanyar shi zuwa Damascus zai zo Jerusalem. A nan ya kwanta gindin wata bishiya ya yi mafarki, Annabi Isa ya ce wai su riƙa wanka. A cikin mafarke mafarken da ya duk saƙon da Annabi Isa ya bashi ne ba su yi da sunan ɗa, da sunan uba, da sunan Holy Spirit. Je kama mu ɗauka gaske ne jama'a, mu ce ma shi Annabi Isa alaihi salam bai da aminin da zai kai masa saƙo ga sahabban shi duka, bai ba da saƙon ta nan lokacin sahabban sa na da rai, lokacin shekara 35 da tafiya Annabi Isa. So sahabban shi suna da rai, amma bai kawo bai mafarki, bai zo ma sahabban shi a mafarki ba dukkansu. A'a, sai ya zo ma Paul a mafarki. Duk da sahabban nashi wasu an kashe su, amma sahabbansa za ku ji shi ma Mamman din a sakonsa ya ce Yesu yana gaya wa sahabbansa. Kai, amma wannan sakarci naka da yawa yake, billahi la ilaha illa huwa. Ku fito ku gaya mutane gaskiya, ku ce mafarkin Paul da ya ce Yesu ya bashi sako ya gaya wa sahabbai. Shin abin a tambaya a nan gurin, su dai duk duniya ba masu bin annabawansu irin sahabbai. In aka ce sahabbai an ƙure kenan. To saƙon da Annabi Isa ya aiko ma sahabbansa ta hannun Paul, mu je ma mun yadda zai yi mafarki da Annabi Isa misali, amma yadda gaske ne ya kawo ma sahabban. Abin tambaya, sahabban sun yi aiki da shi? Ga tambaya ga fastocin ba na Najeriya ba, har na duniya, kowa kowa na sa a ciki. I'm talking about Paul dream, the dream of Paul on his way from Damascus to Jerusalem. The Paul dream, the message he sent to apostle of Jesus Christ.
Did they baptize in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit? Did they obey that message? I want to hear this answer from the whole world, not only in Nigeria. If you have the answer. Did they baptize? Because after that message, they have been baptizing. They baptized. But did they baptize in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit as message received by Paul to them? If you can bring a one single verse or a one single disciple that baptized in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. If they were to obey Jesus Christ, the disciple, they must have baptized in the name of the Father and the Holy Spirit. But there's no place in the Bible, in the whole Bible, there's no one single place where they baptized in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Wallahi babu gurin. Wannan challenge ne na baku, ba ku kaɗai ba, har da na duniyar duka. Wannan kaɗai ya ƙaryata ka kai Fasto Mamman Mamman. Babu guri ɗaya, ƙwara ɗaya. Na baku challenge ne duk Kiristocin duniya, tunda an ce saƙo ne wannan da shi ake so a allantar muku da Allah uku. Ku kalli mahallin shahid na maganar. Ana so ne a kawo wata hujja wadda ake da alloli guda uku kafin Council of Nicaea. Shine aka kawo wannan ayar. A je a yi baptism, ba wacce aka yi a je a bauta ba. In ma da ma ta tabbata ba, ko da da gaske ne wannan abin ma bai yi debunking abin da na faɗa ba, bai goge abin da na faɗa ba. Ni magana ne wanda aka ce a bauta musu. Wannan cewa aka yi a je a yi baptize in the name, ba a yi bauta ba, baptism aka ce. To kuma wallahi wannan din ma ƙarya ce, babu gurin da su disciple ɗin suka taɓa yi. Su ne waɗanda aka ba saƙon nan. Yana zuwa ma ce mai suka yi, kai an ce kana cewa kaza, kana cewa a daina amfani da law of Moses. Ya ce a'a, ban faɗa ba. Tun anan ya zama maƙaryaci, saboda ya faɗa kaza a nan, nan an turka shi gaban sahabban Annabi Isa, suka turke shi, suka ce to ka je ga wasu can za su yi wankan tsarki, kai ma ka je a yi maka wankan tsarki, saboda ya yi laifi. A je a ma aski, aka yi ma kwakwal. Shi wannan makaryacin fa wanda ya faɗi wannan magana, wanda ya turo da wannan magana, da wannan makaryacin ɗan uwan shi ke karantawa. Sahabban Annabi Isa sanda ya same su da ya zo da wannan saƙon, kwalkwal suka sa aka yi mai, aka je aka ce wankan tsarki. Na rantse da Allah, idan ƙarya nake akwai a Bible ɗin, su ƙaryata ni mana. Kwalkwal aka yi mar, aka tanɗe mai kai, aka ce je wankan tsarki, ga wasu mutum biyu nan dama za su wankan tsarki. Wai magana wannan ɗin ita ce yanzu ake kawowa, ake so a kawo min magana Allah uku a cikin littafi. A wannan abun kunya ne ma, inda kamata ya ma ku shiru wallahi da wannan magana. Kuna ƙara tona muku asiri. Na rantse da Allah, wanda ya hura numfashi, dumo ku kai magana, dumo asirin ku zai tono.